Kamar yadda wani mawaƙi Sa'adu Zungur yake cewa, in za ka faɗi, faɗi gaskiya ko me ta gaja maka ta biya. Duk mutum in zai yi magana ya san ya haɗi magana ta gaskiya. Ba mu jin shakka ko mun girman mutum, ko mun tumbin shi, ko mun girman shi, in yayi ƙarya mu ce ƙarya yake. Saboda haka magana ka ce Malam Dikko Umar Radda yana sata kuɗi ko yana yin miye ko yana miye, wannan mutum ra'ayin shi ne, ƙaryar shi ce. Malam Dikko Umar Radda ya saka ma ƙananan hukumomi mara, yana ba su haƙoƙinsu, wanda yana daga cikin wannan manuhai. Shi kanshi Malam Dikko Umar Radda zai yi zagayen nan da kanshi, zai zagaya gane mu kanshi da ido. Kuma bayan ya gama, insha Allahu wannan kwamiti namu zai riƙa zagaya lokaci bayan lokaci, bayan 'yan watanni mu riƙa zagaya mu ga kuɗaɗen da gwamna ya ba da ana aikin da su kuma ya aka yi. Alhaji Sirajo 'Yan Ɗaki, hakika mai girma gwamna, ko in ce ma uwar jam'iyya ta APC ta jihar Katsina ta yi wani kwamiti mai suna Political Strategy and Implementation Committee, wanda kwamitin yana ƙarƙashin jagorancin Chief of Staff, wato shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Katsina, Alhaji Abdulkadir Mamman Nasir, da PPS na mai girma gwamna Alhaji Abdullahi Turaji, da shi shugaban jam'iyya, da Right Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, mai ba gwamna shawara kan harkokin siyasa na jihar Katsina, wanda duka muna cikin shi wannan kwamiti. So kuma kwamitin ya raba membobi kamar 11 ɗai, wanda wasu suka je shiyar Daura, wasu shiyar Funtuwa, wasu shiyar Katsina. Kuma bisa la'akari da shawarwarin mai girma gwamna, ya ce a juya ne domin a samu baƙuwar huska ta kowane ɓangare, 'yan can ɓangaren su je nan ɓangaren. Manufar abin dai da maƙasudin abin shine domin a sada zumunci a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC da jagorori da kuma al'umma, da kuma gane ma ido halin da al'umma take ciki, da kuma ayyukan alkhairi da Malam Dikko Umar Radda yake yi, musamman ta fuskar kuɗaɗe da aka sakan ma shugabannin ƙananan hukumomi, wanda zuwa watan nan 5 da hawansu, mai girma gwamna ya ba su kuɗi kamar miliyan 600, wanda kuma waɗannan kuɗaɗe, alhamdulillahi, shugabannin ƙananan hukumomin nan sun aiwatar da ayyukan alkhairi da ayyukan ci gaban al'umma da waɗannan kuɗaɗe, musamman ta yanda ku da ku muka zagaya 'yan jarida kun gani yanda ake samun ci gaba ta harkar tsaro, wanda duk hanyoyin da ake cewa ba su biyuwa mun bi su da ku kun gani, wanda mafi yawa mun fahimci akwai kambama zulanƙi na 'yan adawa a social media, wanda mutum ne yana Ingila ko yana Abuja ko yana Kaduna ko yana Dubai ma, zai zamna a ɗakin shi ya maganganu na ɓatanci ya tura duniya ta gani, wanda waɗannan maganganun suna daƙusar da ci gaban jihar Katsina, musamman ta fuskar tattalin arziki, saboda babu wani mai arziki da zai zo daga wata ƙasa ya zo ƙasar da ake barazanar rashin tsaro. So wannan yana daga cikin maƙasudin zagaye, mu zagaya mu ga irin ci gaba da aka samu na harkar ci gaban tsaro, wanda Alhaji Sirajo kun gani da ku muka bi, musamman wannan hanya wadda ta yi suna kafin Malam Dikko Umar Radda ya zo, gwamnati da kanta da ta rihe wannan hanyar. In ka ɗauki hanyar nan ta Ƙanƙara zuwa Maraba, wadda ta nuha Kakumi, ta nuha su Ruwan Godiya, ta nuha Sheme, ta nuha Faskari, wadda wannan hanyar mun bi ta, alhamdulillahi mutane za ka ga ko'ina suna cikin walwalarsu, suna noma, suna yin huɗoɗinsu, suna bin hanyar, suna zuwa kasuwanni. Sai dai abin da ba a rasa ba na fargaba da ke zukatan mutane, musamman na surutan 'yan adawa, da kuma abin da ba a rasa ba na shi sha'anin rashin tsaron. Amma dai alhamdulillahi mai girma Malam Dikko Umar Radda yana taka rawar gani sosai wajen harkar shi wannan daƙile wannan rashin tsaro. Sannan kun ga irin ayyukan alkhairi da shugabannin ƙananan hukumomi suka aikata, wanda wasu ƙananan hukumomi ma za ka ga sakatariyar kanta ko cambai an canza ta gaba ɗaya, an maida ta ta zamani, wanda duk yana cikin umarni na Malam Dikko Umar Radda da ya ba da na a gyara gurin aiki. Wasu gurare ma zaka ga kamar sabuwar inda ma muka yi taro, wannan Agricultural Mechanization Center ne da aka ba su umarni su gina, duk sun gina da sauransu. Kuma da yanda local government, ƙaramar hukuma, ta dawo cikin hayyacinta, za ka ga ana cikin annashuwa, ma'aikata na ta al'amuransu, akwai due process, wanda duka yana daga cikin alƙawulla na yaƙin zaɓe da mai girma mai gidanmu Malam Dikko Umar Radda na cewa zai maido ƙaramar hukuma cikin hayyacinta.
Sannan idan ka lura, akwai zumunci da 'ya'yan jam'iyya sun ga shugabanninsu na jam'iyya, sun ga jami'an gwamnati, kuma duka an gaisa, an yi zumunci, an kuma tabbatar da alƙawulla da amana da ci gaba na wannan jam'iyya da Malam Dikko Umar da ke jagoranta mu a jihar Katsina, wanda mutane sun nuna gamsuwarsu da kuma haɗin kai da jam'iyyar gare su, wanda kuma wannan yana daga cikin dalilan zagayen. Akwai stakeholders caucus na kamar yadda kundin tsarin mulki na jam'iyyar mu ta APC ya nuna cewa dole ne a yi caucus na jam'iyya, wanda tun da aka yi su wasu ba san kansu ba, ba san suna ciki ba. So yana daga cikin hasashe na wannan uwar jam'iyya, ta je ta ba wannan caucus appointment letter. Yana daga cikin manufar zagayen da 'yan tara-tara da za a yi na runhuna, wanda an kafa kwamitin da zai tabbatar ya yi wannan 'yan tara-tara kan adalci. So duka yana daga cikin makasudan wannan zagayen, kuma an kammala, an yi zagayen nan lafiya, an kammala shi lafiya, kuma an samu massive turn out wanda mutane sun fito sosai, kai ka ce yaƙin neman zaɓe ne ake. Alhamdulillahi, akwai 'yan adawa na ta kiranye-kiranye. Kwanan nan ma na ga bidiyon wani, shi Mustapha Inuwa, yana magana cewa ba za su faɗa ba za su fasa cewa ana zalunci a jihar Katsina ba, ba za su fasa cewa ana cinye kuɗaɗen ƙananan. Mu ma ba mu ce su fasa ba, amma dai mutum ya sani shi inna sam'a wal basara kullum kana ulaika anhu mas'ula. Da ji da gani duka Allah zai yi tambaya akan su. Saboda haka, kamar yadda wani mawaƙi Sa'adu Zungur yake cewa, in zaka faɗi, faɗi gaskiya ko me ta gaja maka tariya. Duk mutum in zai yi magana ya san ya haɗi magana ta gaskiya. Ba mu jin shakka ko mun girman mutum, ko mun tumbin shi, ko mun girman shi, in yayi ƙarya mu ce ƙarya yake. Saboda haka magana ka ce Malam Dikko Umar Radda yana sata kuɗi ko yana yin meye ko yana meye, wannan mutum ra'ayin shi ne, ƙarya shi ce. Malam Dikko Umar Radda ya saka ƙananan hukumomi mara, yana ba su haƙoƙinsu, wanda yana daga cikin wannan manuhai. Shi kanshi Malam Dikko Umar Radda zai yi zagayen nan da kanshi, zai zagaya gane mu kanshi da ido. Kuma bayan ya gama, insha Allah wannan kwamiti namu zai riƙa zagaya lokaci bayan lokaci, bayan 'yan watanni mu riƙa zagaya mu ga kuɗaɗen da gwamna ya ba da ana aikin da su kuma ya akai. Ba dan ba a yarda da shugabannin ƙananan hukumomi ba, illa iyaka Hausa na cewa rashin kira karen bebe ya ɓace. Dole ne idan ka ba mutum aiki ka riƙa zagaye shi, za ka ƙara mai azama, za ka yaba mai, za ka yi encouraging ɗin shi kan aikin da yake yi. To abin da ya bani ƙwarin gwiwa shine za ka ga duk inda muka je za ka ga mutane ba su son mu tafi. Za mu je guri, duk ƙaramar hukumar da za mu je, ƙaramar hukumar za ta hito kwansu da kwalkwatarsu su tare mu da masu madafun iko da 'yan majalisar jihohi da na tarayya, wasu da wakilansu da jam'iyya da al'umma su tare mu, suna murna, suna jin daɗi. Kuma idan muka je muka gama da tureniya, za mu shiga gurin taron, kuma muna gama wurin taron ba su son mu tafi, a cikin barkwanci, cikin jin daɗi da annashuwa haka za mu rabu. Babu inda aka yi wata magana ta rashin ɗa'a ko magana ta rashin gamsuwa, wanda wannan shi ke nuna mutane sun gamsu da Malam Dikko Umar Radda kuma sun amince da shi, wanda da ba a samu adalci ga shi jagoran mu ba Malam Dikko Umar Radda, da ina tabbatar maka da za mu zo motocin mu gilasansu a kashe, za mu zo a kare jini, za mu zo jina-jina. Amma kai ka ga yadda muka je wannan gurare ba da wani top security agencies ba, ba wani jami'an tsaro muka kwasa ba na zo a gani, amma mun je lafiya, mun dawo lafiya. Kuma har yanzu ɗin nan da nake ma magana, mutane na ta bugowa suna jin mun sabka lahiya. Saboda haka wannan lalle ya bani ƙwarin gwiwa na cewa tsare-tsaren da Malam Dikko Umar Radda yake na adalci, mutane na gamsuwa da shi, kuma Allah yana mai jagoranci, yana kama hannun shi.